Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Shehu Sani ya yi martani kan buƙatar wata ƙungiya na neman hana gwamnan jihar Kano da mukarrabansa fasfo a Najeriya. Sannan kuma za ku ji Shehu Sanin ya yi martani kan maganar ministan Abuja Nyesom Wike ya faɗa a kansa yayin wani taro. Har ila yau za ku ji wasu alhazai biyu daga jihar Kebbi, Hajiya Maryamu Malayo da Alhaji Malami Bessi na Koko Besse, sun rasu. Sannan kuma ku ji hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ta sanar da ranar 5 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Senator Shehu Sani ya yi martani kan buƙatar wata ƙungiya na neman hana gwamnan Kano da mukarrabansa fasfo a Najeriya. Sanatan ya ce buƙatar haka daga wata ƙungiya kawai saboda rikicin masarauta a jihar abin dariya ne. Shehu Sani ya bayyana hakan a jiya Litinin 1 ga watan Yulin 2024 a shafinsa na X bayan korafin wata ƙungiya. Sani ya yi martani ne bayan ƙungiyar ta buƙaci a dakatar da duk wani taimako da haɗaka daga hukumomin ƙasashen duniya ga Abba Kabir Yusuf. Hakan ya biyo bayan rigimar masarautu a jihar da ake ci gaba da yi wadda ya ƙi ci ya cinyewa tun watan Mayun 2024. Kungiyar mai suna The Safe Kano Coalition ta buƙaci Amurka ta kakkaɓa dokar hana Abba Kabir Yusuf da mukarrabansa fasfo saboda hannu a rigimar masarautu. Ta zargi Abba Kabir Yusuf da bijirewa umarnin kotu da kuma kawo rudani a jihar Kano kan dambaruwar masarautu da ke faruwa. Neman hana fasfo ga Abba Kabir Yusuf da mukarrabansa saboda rigimar masarautu, wannan abin dariya ne, in ji Shehu Sani. Shehu Sanin ya yi martani kan maganar da ministan Abuja Nyesom Wike ya faɗi a kansa yayin wani taro. Ministan Abuja Nyesom Wike ya kalubalanci Shehu Sani da ya nuna ayyukan ci gaba da ya kawo a lokacin da yake sanata. Daily Trust ta rawaito cewa Sanata Shehu Sani ya faɗi wajen da yake so ya rama abin da ministan ya yi masa. Sanata Shehu Sani ya ce yanzu haka ya gano dabaran da Wike yake wajen zama mai magana na ƙarshe a wuraren taro. Shehu Sani ya ce Wike ya yi amfani da wannan dabara domin ya faɗi abin da babu mai masa martani a wajen taron. Bayan kammala maganan, Shehu Sani ya bayyana cewa zai yi maganin Wike idan suka kara haɗuwa a wani taro, inda ba zai bar sa ya yi magana ƙarshe ba. Har ila yau Sanata Shehu Sani ya ce har yanzu Nyesom Wike albarkacin yaki da mulkin soja da suka yi yake ci a Najeriya. Ya ce da ba su yi yaki da mulkin soja ba, da Wike bai samu damar riƙe makamin gwamnati ba a rayuwarsa, kamar yadda Channel Television ta rawaito. Wasu alhazai biyu daga jihar Kebbi, Hajiya Maryamu Mayalo da Alhaji Malami Bessi na Koko Besse, sun rasu. Yayin da Hajiya Maryamu ta ƙaramar hukumar Mayami ta rasu bayan doguwar jinya a Makka. Alhaji Malami ya rasu ne a Kebbi a ranar Lahadi jim kaɗan bayan dawowarsa daga Saudiya. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Faruk Inabo, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, kamar yadda yake a rahoton The Vanguard. A cewarsa, Hajiya Maryamu Mayalo ta rasu ne ranar Lahadi a asibitin Sarki Abdulaziz da ke birnin Makka, kamar yadda rahoton Punch ta tabbatar. Rasuwar Hajiya Maryamu da Alhaji Malami ya kai adadin alhazan jihar Kebbi da suka rasu zuwa mutum biyar. A makon da suka gabata ne gwamnatin jihar ta sanar da rasuwar Tawalkatu Alanko daga karamar hukumar Jega, Abubakar Argungu da Muhammad Suleiman daga karamar hukumar Argungu. Gwamna Nasir Idris ya mika ta'aziyyar rasuwar Hajiya Maryamu, ya kuma yi addu'a Allah ya ji kanta, ya sanya ta aljanna Firdaus, ya ba iyalanta da 'yan uwanta haƙurin juriyan wannan babban rashi. Haka zalika gwamnan yana mika ta'aziyyarsa ga hukumar jin daɗin alhazai ta jihar, al'umman karamar hukumar Koko Besse da iyalan marigayi Alhaji Malami Besi na Koko Besse, wadda ya rasu a ranar Lahadi da safe bayan dawowa gida daga Saudiya, in ji Faruk Inabo. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Rivers ta sanar da ranar 5 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Hukumar, wadda ta sanar da haka a ranar Litinin, ta kuma fitar da jawabi da kuma ka'idodin zaɓe. Wannan ya biyo bayan karɓan iko da farfajiyan ƙananan hukumomin jihar 23 da rundunar 'yan sandan jihar ta yi sakamakon tarzoma da ta ɓarke tsakanin magoya bayan gwamna mai ci Siminalayi Fubara da tsohon gwamna Nyesom Wike. A watan da ta gabata ne gwamna Fubara ya naɗa.
Ya naɗa da rantsar da wasu mutane 23 a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi na riƙon kwarya, duk da kin amincewa da tsoffin shugabannin ƙananan hukumomin suka yi na kin fita daga ofishin nasu. Sai dai shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda magoya bayan tsohon gwamnan jihar ne kuma ministan Abuja na yanzu Nyesom Wike sun ce ba za su bar mulki ba bisa dalilin cewa 'yan majalisar dokokin jihar 27 da suke rikita gwamnan ya waɗanda suke biyayya ga Wike sun yi wa dokar wa'adinsu kwaskwarima ta yadda za su ci gaba da zama a makaminsu har wata 6 bayan wa'adinsu. To masu sauraro, ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.